Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A bidiyon mu na yau zai nuna muku yadda ake ɗora alamar subscriber da kuma yadda ake cire mata background akan tutorial ɗinku na harkan YouTube ko kuma na harkan fina-finai. Za ka ga cewar akwai irin yanayin yadda za ka ga cewar wani ya ɗora ta, za ka ga cewar ya ɗora ta ko kuma ya saita ta ba daidai ba, ko kuma za ka ga idan an ɗora ta ɗin, mafi akasari za ka ga mutane da dama son samu a ce a cire mata wannan background ɗin. So za ka ga cewar kamar sai ta ɗan fi kyau akan aikin da kake yi sosai. So wannan fim ɗin, idan ka tsaya ka kalle shi daga farko har ƙarshe, zai nuna maka yadda za ka ɗora subscriber yadda ya dace, sannan kuma zai nuna maka yadda za ka cire mata background kai tsaye. Sannan idan ma irin kamar ka ɗora ta akan fuskan screen ɗin, ko kuma in ce ka ɗora ta akan bidiyon ka wanda yake ka cire background ɗin, ya zo kuma ya nuna maka fari ne, za ka iya canza mata kalar effect ɗin da ka ga dama. So mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kafin sannan, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu, da Allah muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. So da farko dai, idan ka shiga cikin editan ka, so mu normal muna yin editing ne da KineMaster. So idan ka shiga kamar haka, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce KineMaster namu. So za ta buɗe mana, sai mu je mu samu bidiyon da za mu ɗora wa wato ita subscriber, kamar yadda kuke gani. So da farko yanzu bari mu fara ɗora background ɗin tukuna. So kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga cewar gurin yayi duhu. Wannan shine baƙin background da muka ɗora kenan yanzu. So yanzu kai tsaye bari mu je mu nemo alamar wannan subscribe ɗin. Daman already muna da ita, mun riga mun je mun yi downloading ɗinsa. To kamar yadda kuke gani yanzu, idan ka shiga ka ɗauko alamar wannan subscribe ɗin kamar haka, misali ka ƙaddara cewar wannan ita ce, za ka ga ta bayyana maka fuska kamar haka. So ya danganta da yanayin inda za ka ɗora ta ko kuma faɗin gurin, in ma ta fi haka. So kai tsaye dai misali a ce ma mun sa ta kamar yadda kuke gani haka. So wasu za ka ga sun bar ta kamar haka, kamar yadda kuke gani. To sakamakon wannan bulin da kuke gani na baya, za ka ga cewar idan da akwai alamar hoton wani abun ko kuma wani bidiyon da ka ɗora, za ka ga ya kare maka wannan bidiyon ko kuma wannan hoton. So idan kana so ka cire wannan bulin da kake gani na baya, ka daina ganin shi, za ka ga kawai iyakar alamar wannan subscribe ɗin da wannan alamar ƙararrawa da wannan kuma alamar icon ɗin nan na YouTube ɗin nan kawai kake so ka gani sai ƙarar. So kai tsaye sai ka taɓa kan wannan shi subscribe ɗin, za ka ga cewa daga nan ƙasa gashi nan inda ka ɗora shi. To sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, to nan gurin sai ka zo ka janyo shi sama kamar yadda kake gani. Ga inda aka sa chroma key ɗin nan, so kai tsaye sai ka danna shi kamar yadda kake gani. So idan ka shiga wannan chroma key ɗin ka danna shi kamar haka, to idan ka zo nan zaka gan shi a rufe yake. To sai ka danna shi ka buɗe kamar haka. To idan ka buɗe shi, zaka ga wancan background ɗin ya riga ya sauka. To sai ka fito kamar haka. Idan ka fito, so sai ka danna kamar haka. To kaga normal shi wancan wannan bulun nan da kake gani ya riga ya sauka daga kai kenan wannan. So sai kuma idan kana so ka canza masa kala, ya ɗan ƙara sarkawa da ko wata alamar jacce haka, sakamakon zaka ga cewar wani gurin inda zaka ɗora shi, wannan icon ɗin nan na YouTube ɗin nan da kuma wannan shi farfar na alamar subscribing ɗin nan zai kasance ya saje da kala, ba lalle ma wani ya ga alamar subscribing ɗin nan ba. To idan kana so ka canza masa kala, sai ka ƙara taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, sai ka janyo shi ƙasa kamar yadda kuke gani, sai ka ja shi kamar haka. Ga inda aka sa color filter ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka shiga ciki kamar haka. Idan ka shiga, za ka zaɓi kalar da kake so ka sake sa masa. Yanzu bari mu duba kalar da muke da buƙata mu gani. So idan kuka lura, za ku ga cewar yana canzawa. Gashi nan yana canzawa. Gashi nan za ku ga yana canzawa sosai. So ga wata kalar nan yanzu, misali a ce wannan kalar muke da buƙata za mu ɗauka. Kun ga ɗan ƙara ja sakamakon ba kamar irin na da ba tukuna. So za ka ga cewar ya sake fitowa sosai. To sai ka danna shi kamar haka.
Kun ga an canza masa kala sosai. So kuma kar ku manta cewar za ka iya, kamar yadda kuka sani, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba, za ka iya ƙara masa girma kalar yadda kake da buƙata. Haka kuma za ka iya kai shi dukkan inda kake da buƙata kamar haka. So kuma idan kana so ka ƙaro wa ita wannan kanta ƙarar ƙara sosai, yadda za ka ji ta ta yi sosai, ta ƙara ƙara kamar yadda kake gani, shi ma kana da damar da za ka iya ƙara ƙara kamar haka. Yanzu bari mu fara sauraron wannan ƙaran, sannan sai mu ƙaro, sai ku ji kuma yadda ta ƙaru ɗin. Yanzu bari ku ji normal ƙarar ta yadda yake. So kun ji, wannan shine iyakar ƙararsa. Yanzu idan kana so ka ƙaro ƙarar ita wannan subscriber ɗin, to kai tsaye sai ka danna kan wannan bidiyon kamar yadda kuke gani haka. Idan ka danna shi, sai ka danna wannan alamar volume ɗin kamar yadda kuke gani. So sai ka zo nan gurin, sai ka ƙaro shi haka. Idan ka ƙaro shi ka kai shi ƙarshe, sai ka dawo baya, sai ka ƙara kunnawa kamar haka. So za ku ji cewar akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. So a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu na yau. A da Allah kar ku manta da danna subscribe ɗin da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin shine zai baku damar samun wasu sababbin bidiyon namu. Mun gode sosai.